Al'ummar Najeriya, kamata ya mu gode wa shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari a shekaru 3 da ya akan mulki. Ina magana ne ba a matsayina na jarumar Kannywood ba, sai a matsayina na 'yan Najeriya. Abin alfaharinmu ne 'yan Arewa da ƙwato ƙananan hukumomi guda 14 da aka yi a jihar Maiduguri a hannun 'yan Boko Haram a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga kuma matasa miliyan 6 da aka samar wa aikin yi duk a ɓangaren noma a cikin wannan gwamnatin tamu mai albarka. Ga ɓangaren tattalin arzikinmu ya ƙara bunƙasa domin ƙasashen duniya suna zuwa suna saka hannayen jari a ƙasarmu Najeriya. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo mana ci gaba akan malam tituna da ya mana a ƙasashenmu Najeriya, musamman harkar sufuri da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo mana a Najeriya ta hanyar jiragen ƙasa wanda zai ɗauko ka daga garin Abuja zuwa Kano, zuwa Kaduna, zuwa Lagos, duka wanda da ba mu da shi a Najeriya. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne muka ƙara samu ba mu al'ummar Najeriya a wannan ƙasa tamu mai ɗimbin tarin albarka. Ƙasashen Najeriya, kar mu manta da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ita ta ƙirƙiro mana da N-Power domin mu saisaita rayuwar matasan Najeriya kuma kowa ya samu abin da zai riƙe a hannun shi domin mu dogara da kanmu. Masana'antu sun farfaɗo sakamakon samun wutar lantarki da muke yi saɓanin da da ba mu da wutar lantarki a Najeriya. Wa'annan kaɗan daga cikin ayyukan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta guda 57 a cikin shekarar ta uku kacal, sakamakon gwamnatin da ta gabata ta yi shekara 16 ba ta guda 10 ƙwarara a cikin waɗannan ayyukan da na lissafo ba. Don haka 'yan Najeriya, ku ci gaba da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari fatan alkhairi da addu'a, domin idan Allah ya ƙara ba shi wannan dama, 'yan Najeriya za mu dawo sabuwa fil kamar yadda yake nuna ya aikata mana a Najeriya. Allah ya ba shi ikon riƙewa, Allah ya dafa musu.